Yanzu akwai wani lalataccen shiri da ake yi a wata tasha, wai Mata a Yau. Billahi lazi, in aka ci gaba da wannan shirin, to adadin zawarawan da yake a ƙasar Hausa zai ƙaru. Kuma bincikenmu ya tabbatar wallahi da gayya aka kawo shi. Duk wanda yake mu'amala da wannan gidan tibin zai gaya maka shiri biyu suka fi ba muhimmanci. Shiri na farko wannan hip hop ɗin, Zafafa Goma. Shi kuma ajanda ce ta alalata mana samari. Yan haddar ƙur'anin da suke su daina, karatun bokon da ya ɗan rage mana wanda aka yi mana rata ya watse, yaranmu su koma fitsararru marasa kunya masu zazzaɓo da wando ƙasa, alama ta 'yan neman maza. Wannan shine ajanda. Duk mutumin da ya zama baƙo a wannan shirin, kyautar da ake masa ta musamman ce. To shiri na biyu na lalacewa sai wannan Mata a Yau ɗin. Ba ca muka yi su matan da suke gudanar da shirin ba lalatattu ne, amma muna haska musu su ba su san ma ajandar da aka shirya ba, aiki ake da su ba su sani ba. Kaga mace ta zo ta saki kalma, kalmar da ba ladabi har ga Allah, har ga Allah. Ya ma za a ce ai wa mace kaza? To wa kike gaya wa? Allah da ya yi ta? Yanzu Allah kike wa gyara ko annabin da ya zo da shari'a su kike wa gyara? Mutanen da dukkaninsu in ka sa musu Ahlari ba za su iya fassara maka shi ba, amma za ka ji suna fatawa, ai ko a addini ma addini bai ce kaza ba. To wani addinin? Abin tambaya dai, wani addinin? Kuma wani abu da har yau mutane ba sa ganewa, Bahaushe ya yi hikimar zance, ya ce duk wanda zai baka riga ka kalli me ta wuyansa. Yanzu a ce bazawarar da ta ƙi zaman aure ita za ta zo ta koyar da zaman aure? In fitsari banza ne mata ka za ta yi man? Ko kuma riƙaƙƙiyar budurwar da bata samu mijin ba, ballantana ma ta shiga ta san duniyar, ita yanzu za ta zo ta koyar da aure? Ko kuma tsohuwar da bata san mutuncin kanta da kimar kanta ba, kina tsohuwa ai shekara kaza, ai shekara kaza, ki fito TV da jambaki da jagira, wai kina waskane, wai ki zaki koyar da zaman aure? A ba dai irin wannan ba. To amma wani irin zaman auren zaki koyar shine abin tambaya.